Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma 'yan Nijar, muna muku fata alkhairi kuma muna fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah. Jama'a, ina da wani saƙo da nake so na tura a gurguje, kuma ina fatan 'yan uwa ku taya ni da tura saƙon tare ya samu ya ƙarasa inda nake son ya ƙarasa shi. Saƙo na farko dai wanda nake ɗauke da shi, ko in ce shi ne na farko shine na ƙarshe, zuwa ga CNSP ne. Kamar yadda 'yan uwa muka samu labarin kaman bras de fer, kamar yadda Bature yake cewa, ma'ana ja in ja tsakanin Benin da Niger. Wanda Benin take ganin kaman bututun man da aka hidda, za a riƙa zauwa da manyan jirage na ruwa ana sayar da mai a cikin ƙasarsu, ma'ana ta hanyar port ɗinsu zuwa ƙasar waje. Suna ganin kaman bai dace ba su yarda da abin da Niger ta zo da su. Kun san dalili? Sabida ita Niger in ta ƙi yarda a buɗe ƙofar, kamar yadda shi Talon ya zo nemi buƙata a buɗe bodar, Niger ta ƙiya. To su ma yanzu Talon zai rama kenan aniyar shi ga CNSP. To a taƙaice dai abin da nake so na yi magana a kan shi, 'yan uwa. Talon in yana da gaskiya ɓangare nashi. CNSP tana da gaskiya ɓangare nashi. Kuma ita Niger ta ce ba za ta yi négocier ba. Kuma ba za ta buɗe wannan bodar ba. Kuma shi kuma Talon ya ce bututun mai namu na mai wanda za a sayar su ma ba su yarda ba. To kaga ita Niger ta tungume tana umartar China ta tafi, tunda ita ce ilkon abin ga me yake cewa, kamar ita ce mafari, ita ta san yadda za ta yi tunda kwantara ce suka yi da ita. Ita ta san yadda za ta yi ta sasanta da Benin, su kasuwancin su suka sani. Wannan gaskiya ne. Amma jama'a, abin da nake so CNSP ta sani. Idan wa'annan mutanen da suka kawo shawarar wannan pipeline suka ci bulus, Allah ma zai iya tambayar ku. Ban faɗi don ɓata muku da rai ba, amma dan ina son ku, ina ƙaunar ku na faɗa muku wannan. Saboda a rayuwa, tunda kuka ce ku amana, ba za ku yarda ku ci amana 'yan Nijar ba. To wallahi muna tsammani gare ku. Amma muna tunatar da ku amana nauyi gare ta, kuma Allah zai tambaye ku. Kun san dai wanda suka kawo shawarar ma a yi pipeline ɗin nan, su na farko dai criminal ne, na biyu kuma maƙetata ne. Me hujjata? Hujjata Soraz, ko in ce raffinerie ce ake da niyyar yi a Dosso. Kuma raffinerie ɗin nan ita ce za ta sa ma'ana a tace man nan, duk man da za a ɗiba a Nijar sai dai a tace shi. Ma'ana ana da niyyar yin raffinerie kamar yadda Baba Tandja ya yi niyya. Babba ce wadda za a yi, wadda ya zamana ita za ta kawo aiki ga 'yan ƙasa. In ku ba ku manta ba, in aka yi raffinerie nan matata ce, za a hidda gasoil, za a hidda petrol, za a hidda kwalta, za a hidda essence da gas duka cikin wannan. Amma saboda ƙetarsa ta 'yan siyasa sun gwammace a hidda shi ɗanye ta yadda za su yi kaso mu raba, ba a sa abin da za su iya yi ba. To ya kamata mutane mu falka daga kwana. Yanzu wa'annan mutane an ka ce an yafe musu, ko misali an ƙyale su, kuna ganin Allah ba zai tambaye ku ba? Haba CNSP mutane na. Kenan ku tsaya ku yi adalci, tunda adalci ku so ku yi. Kenan yanzu shi wancan tunda ya ƙiya, ku kuma kun ce ba ruwanku, tunda kwantara ce kuke da China, kuma haka nan ne, shi ma Talon yana da gaskiya. To amma bai hana wa'anda suka kawo wannan shawarar wallahi ma a hukunta su. Sannan yin pipeline nake magana, wanda suka ba da shawara a yi pipeline zuwa can, su ya kamata a hukunta. Baya da haka kuma ya zama wajibi ga CNSP ta sake yin wata raffinerie a Dosso kamar yadda aka yi program tun farko, tun talo-talon shi wanda ya gino mai haka yake da niyya ko. To a gina wannan raffinerie a Dosso, shi zai sa 'yan Nijar samu aiki. Yau mu duba mu gani Ibrahim Traore, hatta zinariya bai yarda a ɗauke ta birta a hita da ta ƙasar waje ba. Hatta zinariya ya fi son a tace ta a cikin ƙasa, su ma su hidda abin da sinadaran da aka hidda. Saboda kun san zinariya yadda aka gino ta nan tana ɗauke da wasu sinadarai wanda aka hidda daban. Kamar yadda uranium an ka ɗauke shi, akwai wani sinadarai wanda kowane kilo na uranium misali ana samun 'yan gram nashi, kuma 'yan gram ɗin nan nashi wajen 60 dollar yake. Amma duk 'yan Nijar ba san da wannan ba. Sai aka maida ku kawai, aka maida ku wahala bisa mai. A lurki ga inda ma kuɗin suke bisa uranium. To ku diba ku gani, Ibrahim Traore zinariya shi bai yarda a ɗauke ta ƙorongon ta ita ɗaya ba. Sai a tace ta daga cikin gida saboda wasu samu aiki kuma arziki ya yawaita.
To kuma haka ya kamata ku yi. Ina ganin ya zama wajibi da kuɗin man nan a yi ƙoƙari a yi matata. A sake yin babban matata a Dosso, kamar yadda Baba Tanja, Allah ji kanshi da rahama, ya yi wannan program. Wannan shine kiran da nake so na yi, kuma saƙo ne ga CNSP. Su dubi girman Allah, su tuna da amanar da suka ɗauka. 'Yan Nijar suna buƙata a kawo hanyoyin da za su samu aiki. 'Yan Nijar suna buƙata a kawo hanyoyin da za a gina ƙasa. Sun yi alheri iya abin da suka iya yi. Mun gani, Allah ya saka da alheri. Don ka in ce mun gani mun gode, wani shi ce ai ga maganar su, to ko wallahi ba haka ba ne ba. Dan ni har lahira ma in dai ba kun so ya ban wata in haɗu da ku. Kun san da ku nake ko wa'ancan wanda kuka rasa mulki. Saboda kuma cikin kuma ba duka ba. Wannan wanda ba su da halin ƙwaran. Eh, da haka hayya ce wadda ya kamata kenan a duba a gani. Matatan na a yi ƙoƙari a yi ta. Kuma ma cikin tajima shekara guda. Eh, cikin tajima shekara guda. Ganin gaskiya. Cikin tajima. Tunda ni ho ban son gwamnatin CNSP tana mai da hankalinta bisa man nan shi ɗaya. A'a, muna da arziki da yawa. Eh? Gari da yawa Bahaushe ya ce maye bai cin kanshi. To haka nan ne. Muna da arziki. Ku bar wani wasa. Kuma ministre de mines, Muhammad Barka kake ko? Muhammad Barka, ya kamata ka ji tsoron Allah ka gyara aikinka. Ga site site na siman nan, ƙananan ayyuka wanda za su sa a samu wasu kuɗi kuma a tadda wani. Ai haka ake yi. Tunda yanzu ba da cin amana ba, man ga da Tanja kasuwa, ai kama ai pipeline da shi. Kamata yi su sa kuɗin nan na wannan mai su gina wani mai wanda ba za a bi mu ko dala ba. To amma sai gashi wai kuma sun sa an bi mu wajen miliyar 550. Kaga ba a ci gaba haka. Duk abin da za a gino a ce bashi na za a yi shi ko wannan da kaso kaza, ba ci gaba ne ba. Kuɗin wannan ya kamata a yi amfani da su a gina wani. Haka ake yi. Haka ake yi. Haka ake yi. To da hala muna son CNSP ta duba ta gani. Eh, ya kamata a yi ƙoƙari. A yi ƙoƙari abin da duk ya kamata a yi. Wa'anda suka kawo shawaran pipeline ɗin nan ma tun farko, wallahi ya kamata a hukunta su. Sannan magana ta biyu, a yi ƙoƙari a yi babbar raffinerie wadda ma a Afirka babu irinta. A yi ƙoƙari a tabbatar da ita a Dosso. Wannan shine salama, ko bayan ku, ko bayan mu, ko bayan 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 wasu za su zo su amfana. Wannan shine shawara gare kuma shine tattalin arziki. Muna muku fata alkhairi, kuma inda muka yi ma ba daidai ba, da Allah su yi afuwa. Muna muku fata alkhairi.